Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 48. Mama na tana jin haka tace, "Bintu ba ta nan, ta fita, amma a ce su waye?" Yace a ce yaron Hajiya ne ya zo tafiya da ita. Jiya kai sa mama ta ce a ce su shigo daga ciki. Ai su yan gida ne, nan ta tura yaron ya kai ya kira ni gidan kakanni na. Ba su so shiga gidan ba, amma dole suka shiga. Shi dai Bashar sai kallon ikon Allah yake kawai, don abin ba mamaki ba, ɗaure mai kai mayi. Bigi ne yake da kallon mamaki yadda ɗan adam ke rayuwa a cikin wannan rababben gidan haka, da a koda yaushe na iya rushewa. Bai san cewa shi guri ba idan har akwai mahaluki a cikin shi ba, Allah na karewa yadda ya so ba. Tabarma wata shimfiɗa masu daga ɗakin ta, nan ma ya matuƙar mamaki, wai ɗakin da ake rayuwa a cikin shi ne haka. Ruwa ta ɗeban musu a cikin wani kofin silba ta sabo ta kawo musu. Bashar ya karɓi ruwan ya ɗan kora a cikin shi. Shi kam bai san yaya zai iya kai wannan kwaf ɗin a bakin shi ba gaskiya. Don tun Bashar bai sha ba ya ji kamar yayi amai. Bayan mama ta ɗan fita ɗauko musu abin fitara ne, Bashar ya ce, "Wallahi ka sha ruwan nan, don ba haka ake neman aure ba." Cikin tsiwa ya ce, "Bashar, you are very stupid wallahi. Neman auren wa kuma? Can sai dai idan kai ne ka zo neman auren ban sani ba. Don kai ba ka raina mata, na ga alamun haka. Me abin wani raina ga abin da mutum yake so a ran shi?" Shiru yayi don mama ta dawo a lokacin tana miƙa masu abin fitar, tana faɗin, "Ku yi haƙuri, akwai zafi wallahi." Sai ga wata akuya ta shigo nan ta hau saman tsadaddun takalman ta sake musu fitsari a kan shi. A hankali ya ce, "Oh shit." Daidai yawa Bashar ɗin siginar ya kalli ƙofa abin da akuya take mashi. Murmushi ta Bashar take mashi ya ce, "Don't mind my friend, duk a ciki ne ai." Lokacin da shigo gidan da mamakin ko suwaye aka ce sun zo nema na a lokacin daga Sokoto. San ban ka cewa shine ba, don sai ina zaton mama ce ta turo wani ya ɗauke ni kila. Ina bullowa daga ƙofar muka yi arba da shi zaune cikin fararen shaddar shi ya ci starch. Na yi matuƙar mamakin ganin sa a gidanmu, ɗakin uwata kuma a zaune. Musa ne ya hango akuya ta yi fitsari akan takalmin ɗin ɗayan su, ya shiga koran akuya, ya ɗebo ruwa ya zuba a takalmin. A hankali na tsaya da ƙofa ina musu sannu da zuwa, duk na shiga ruɗewa da ganin su. Bashar ya ce min, "Hawan Bintu, kin zo kin ga mama shikenan kin manta da zancen an koma makaranta ko?" Ne dai dan murmushi na ce, "Ban manta ba yaya, kawai dai ban tashi dawa ba ne ba a lokacin nan." Da sauri yaya Sadake ce, "Sai yaushe ne baki da hankali ne wai ana karatu zaki zo ki samu guri ki zaman ki a ƙauye?" Ganin zai saki layi ya sa Bashar tare shi da faɗin, "Yanzu dai mama ta ce mu zo mu ɗauke ki yau ɗin nan, don an koma school tun ranar Monday kin sani kuma." A hankali na ce, "Yau ɗin nan yaya?" Ya ce, "Eh, haka ta ba mu umarni, shi sa muka zo a yi ɗaukan ki." Na ce, "Ni gaskiya ban shirya ba fa, sai dai idan na shirya zan dawo anytime." Kafin wani mai magana sai mama na ke faɗin, Me zaki shirya kuma? Ina kin yi wanki jiya, ki tashi kawai ku tafi, tunda har ga Hajiya ta aiko a ɗauke ki." Ban so ba, haka na shirya zan bi su suka fara fita. Ya ka kuɗi masu yawa ya bata, ya ce ta yi haƙuri, babu kuɗi a jikin shi ne. Sai da zan tafi na ce, "Mama, ki ɓoye kuɗin nan kafin mijinki ya dawo ya kwashe su. Ki ba Musa ya kai maki gidan su kakale a ɓoye maki su, ku ringa ɗan samun abin siye kuna cin abincin rana da shi." Na kawo sauran kuɗin da ke hannuna sun kai 10,000, na ce mata ga abin da aka bata. Muka sallama da su muka fara kama hanya. Ina bayan mota sai tunanin tunani nake kawai a raina. To bayan mun kama hanya sai yaran suke shi da Bashar, ni ko ina bayan mota zaune a takure cikin damuwa. Bashar ne daga inda yake zaune ya dan juyo ya ce min, "Bintu, ga kin yi shiru kuma?" Ne dan murmushin ya kawai na ce, "Babu komai." Ya ce, "Ko kina son a sai wani abin ne?" Kai kawai na girgiza mai na ce, "Idan mun kai wani ƙauyen zan dan sai tsaraba da zan kai wa su mama, kada na je musu hannu sake." Sai fa mun gudu yake shirarawa da mu har sai da na ji tsoron gudun da yake da mu. Na ce komai nashi dai na mugga yake shi. Kuka ce me yake son yi ma waye sani. Kafin wani lokaci sai gashi mun fara hangen garin Sokoto daga nesa. Mun dan ƙara gaba daga taka birkin mota da ƙarfi, sai nan da nan na firgita. Dan ba ni ba, hatta Bashar da ke gaban motar ma sai da ya kalle shi. Muna nan zaune shiru a buɗe. Shiru ya buɗe mota ya fita zuwa gefen da nake zaune, ya buɗe murfin mota fuska ɗaure ce da fito. Ina fitowa ya mayar da murfin mota ya rufe. Ina tsaye jikin mota ya ɗoro hannun shi guda saman kan mota, ɗayan kuma ya sa shi daga cikin gefen ƙunkuru na. Sai dai mota ya dafa kuma. Ɗakin na ciki na ya kaɗa, fuskan shi a ɗaure ta moci. "Ke dakata ki ji, kada ki ga na zo na ɗauko ki na ji wannan zancen a gida, ranki zai ɓaci sosai wallahi. In kika bari mace cewa ni ne na zo na ɗauko ki, sai na ɓata miki fiye da tsammanin ki." Nace, "Ba ka son a sani me yasa ka zo ka ɗauke ni to? Ai da ka bar ni ma har lokacin da na tashi dawowa." Baki na ya murɗe da ƙarfi ce, "Ke baki da kunya ko? Ina magana kina magana ko? Who is the master?" Jin zafi a baki na yasa na ɗan zillin na duka, sai kamo ni saman ƙirjin shi na faɗa. Da sauri na ƙara ɗagowa, haka ya saka muka tsaya muna facing ɗin junan mu face to face.
Ya ɗan daɗe yana kallo na sai ya kuta ya juya ya shiga mota yana faɗa. Kin ji wannan da na miki dai ko wallahi na zancen nan sai ranki ya ɓaci da ni wallahi. Na shiga mota ido na ya ja kamar zan yi kuka. Ina cewa ni wallahi wannan cin zalin ya ishe na ka da an fi ƙarfi na sai a dinga cuta na kawai. Me ke faɗi? Yace sai lokacin Bashir da ke mana dariya ce haba ka bar ta haka nan mana please. Da tayar da mota muka ci gaba da tafiya. Bai tsaya ba sai wani guri da ake sayar da kaya irin na ƙauye na ciye-ciye. Da suka fita sai ga suna sayayyan kaya tsaraba mai yawa irin na ƙauye ana loda a buɗin mota. Muka bar gurin, ni dai ban san me da me suka siyo ba. Lokacin muna shiga gari a flyover ya samu guri ya tsaya. Sai ya tare wani mai nafi yake cewa ya kai ni gida tare da masa kwatance inda zai kai ni. Ya biya shi kuɗin shi na mutum ya loda kayana a cikin motar shi. Su mama suna zaune sai gani na kawai suka yi a bazata kawai nan suka shiga cewa la Bintu ashe kina hanya. Yaran da suka shigo min da kayana na ɗiba musu rake, gyaɗa da faffa na ba suna ta jin daɗi suka fita. Na je gurin mama na rusuna na gaida ita cikin jin daɗi. Da gani na ta ce Fatima shikenan kuma kin je kin samu guri kin share. Har ina batun bin ki ne da ban kin dawo cikin satin nan ba. Ne murmushi na ce mama ai zan da tun da an koma makaranta. Ta ce yaya su wajen maman naki suna lafiya ko? Na ce duk lafiya ƙalau mama, suna gaida ku. Ta kalli tsaraban da na zo da shi ta ce Fatima wanga tsaraba haka mai yawa fa? Dariya kawai ne a raina na ce aikin mahaukaci ne. Nan muka shiga hirar da sa'anti suna min sheri wai na je na ga mama na na kasa dawowa. Sarki bai shigo ba sai da yamma lokacin ina cikin ɗaki Maryam ki faɗa mai Bintu fa ta dawo yaya. Yace ta ga daman dawowa tata kenan ta samu ƙauye ta zauna kamar wani birni can. Dan sa min kira na fito sai ganin shi ne a zaune na ce yaya ina wuni? Ya amsa a kasalance da lafiya. Kin ga daman dawowa kenan ko? Murmushi kawai ne mashi na karasa gurin Maryam na ce ga na anti. Ta ce dama yaya na kira ki ku gaisa ta faɗi tana dariya. Na juya kawai na koma ciki. Ina gyara kayana ban fito ba sai wajen bayan magariba don na san lokacin bai nan. Ina cin abinci kawai sai ga shi ya faɗo falon. Sau ɗaya daga kaina na kalle shi ban ƙara ba. Maryam ce take ce mai yaya a ɗebo ma tsaraban Bintu na ƙauye. Ya ce kai Maryam kayan ƙauye ai sai yan ƙauye ko? Daga inda nake zaune ce mu ko da shi muka fi wayo kayan ƙauye dan ya fi ba da lafiya ai. Yace ke yanzu lafiya kike kenan a haka kamar a karya ki? Kafin ne magana Maryam ta ce a yaya ai ko yanzu Bintu ta yi ƙiba in kuma ta faka ai ba ta yin kyau. Ni wala duk da mace ce amma na fi son mace haka silinda da ita shaf shaf ɗin mutum duk dutsen da ya sai ya ma mutum kyawu. Ga Bintu kuma doguwa ce ga wannan uban farin nata kamar 'yan Larabawa da ita. Kai Maryam dala ya isa kana kada ki sa kan Bintu ya fashe wannan gangama ta haka da kike yi, in ji Amira. Maryam ta ce wallahi anti da har haushi nake ji idan mun fita da Bintu yadda mutane ke yaba ta, amma yanzu ni ma na san gaskiya suke faɗi. Wata rana fa muna alwala a makaranta wata na ganin gashin Bintu ta yanka salati wai ikon Allah yanzu ke kina da wannan gashin haka kike faman ɓoye shi ga hijab kullum. Sai lokacin yayi magana ya ce shi yasa ta buɗe yayi idan su ya gani su yi magana. Na ce kai ba yaya haka kawai zan buɗe kaina wa nake son ya gani kuma? Ke kika sani dai tunda an gani an yaba din ai da yake so kenan a gani ko? Shiru dai wanda kai ce gume ni a raina na ce ni wallahi wannan ai zargi ne kawai. Yace na ƙara jikin buɗe wani part ɗinki a jikinki sai na ɓata miki rai a gidan nan wallahi. Dole ya je da Maryam ma take wani zuzu ta Fatima wallahi suka ce wata sarauniyar kyawu ce. Su dai suka sani shedanin yara ne kawai wallahi kin gan su nan. Shi sa da suka fita sai maza sun biyo su da suke kiran su ma. Wannan shaida me ya kama saboda Allah haba dai yaya tana biyewa anta Amira tana zuga ka kawai yaya. Ni dai wani haushi da takaici bai bari na ko dago ido na ba a lokacin da irin takaicin da nake ji. Amira ta ce maza maza kan na zuwa har ana masu yanga da kuri kafin a ɗauki wayar ta faɗi cikin dariya. Kaya ba anti wani ai sheri ne kawai kike kulla mana. Har wasu maza muke kulawa mu don Allah. Bai magana ba sai shirin da ya can idan buɗe abincin da aka ajiye mai a gaban shi ya fara ci ni ka da muke da shige ɗakin mu. Amira ta ce ki bar gudu ai don kada a ci gaba da zancen shi yasa zaki shige ko? Shi ma bai mata kaina bai shi abincin shi ya fita abin shi kawai. Ban san ya aka yi ba Bashir ya faɗa wa Anti Maryam su suka ɗauko ni daga ƙauye ba ranar da na dawo ba. Amira na falo ta dunkule saman kujera tana chatin, Maryam na zaune tana gyaran farcinta. Majina zaune tana gyaran wayanta da ke hannunta ruwa ya ɗan zubo mashi da take sha. Na fito da plate hannuna na abinci zan zauna na fara ci ban daɗe ba sai ji ne Maryam ta ce wai ashe ke Bintu ya isa sarki ne har je ƙauye ya ɗauko ki da zaki dawo? Da sauran ɗago kaina na kalli cikin mamaki sai ban yi magana ba ina mamaki ina ta ji wannan zancen ita. Amira ta ce ke kan Maryam wallahi uwar sheri ne wata Bintu ne can yayi zai je har ƙauye ya ɗauko ta. Maryam ta ce kina nufin ƙarya nake yi kenan ko? Ai ga Bintun nan. Shi ba shi ya je tun daga nan bai ɗauko ta ba ta faɗa miki ai ga ta nan. Kin ma raina yaya Allah shine zai fita har ƙauyen nan mai uban nisa akan wata Bintu. Don nuna Anta Amira Da kai na ce, Anti Maryam don ya ɗauko ni wani abin ne? Halan ni na ce ya zo? Ni da ban ko shirya dawowa ba amma yasa ni taho babu shiri saboda zuwan shi. Bintu da gaskiya ya ɗauko ki wai ko me? Na ce su suka je suka dawo da ni, ban ko shirya ba amma ya matsa min wallahi sai da mama ta ce ma na shirya su zo da ni din. Oh lalle ma yaya. Shi ne ya pretending kamar bai san komai ba ranar da ta dawo. Baki da bai da ana magana akan yaya da Bintu sai ki wani kakkane kina hana a faɗi a faɗi. Ni dai ban ƙara magana. Ni dai ban ƙara magana ba, ina mamaki yadda Maryam ta zancen ga kunya ta mama kuma duk ya kama a lokaci guda. Na ce dama na sani duk akwai tun ranar. Dama na sani kawai tun ranar in faɗa mata ta da su na dawo da ya fi min, yanzu ma gashi nan an ji aiko. Dama na sani na gaya mata. Amira bata bar zancen ba sai da ya shigo gida har kowa ya manta shi ita abin yana ranta. Ya shigo cikin fara'an nan dashi bayan ya zube saman kujera yake cewa, Maji, yau na ga wannan ƙawar taki da tun ina tsohon gida kuke tare. Mace ta ɗago kai ta ce, wace ƙawata kuma kenan? Ya ce ko 'yar rabin Isha ake ce mata ko me? Au ka ce uwar goyonka dai. Ai ita ce ta yi goyonka lokacin tana amarya a unguwar nan namu da an yi maka wanka sai gidanta. A ina ka ganta? Ya ce can wani unguwa na je duba wani tsohon gida da aka yi min talla tun kwanaki ban samu zuwa ba sai yau ɗin nan. Na ji an ce wai ba sadaukin Maji ba ne ba wannan? Ya ce wallahi ban gane ta ba Maji, ta tsufa duk ta lalace sosai da ganin tana cikin wahala. Ta ce Allah sarki, tun lokacin da mijinta ya ɗauke ta suka koma ƙauye ban ƙara jin ɗuriyarta ba. Ya ce lallai na ganta yau kan Maji. Ta ce in ji dai ka samu abin da ka bata ko? Ya ce 10,000 kawai na samu na bata ban da kuɗi ga aljihuna a lokacin, amma ni mata kwatancin gidan nan ai ta ce za ta zo. Yauwa yaya na waya shiga ka ɗauko Bintu daga ƙauyen su ranar da ta dawo. Da sauri ya ɗaure fuskar shi kamar ba shi ke fara'an ba na yanda ke ba kaɗan ba da suka wuce ba. Ya bata da amsa, eh mu muka taho da ita, wani abin ne aka yi kuma? Inda nake ya kalla fuska ɗaure, ni ma ɗaure tare tare da dukar da kai na ƙasa. Amira ta ce da na ce ƙarya ƙarya ne wallahi, da Maryam ke faɗi ɗazun ban yadda ba wallahi. Yace na ga ba ta da niyyar dawowa school ne gashi kuma an kuma shi sa na je na ɗauko ta ai. Daga haka ya shiru, Maji na jin su bata ce ƙala ba. Ko wannan lokacin banda cewa da ta Allah ya sa Rabi ta zo gidan nan wallahi dan na daɗe ina tuna ta sosai wallahi. Miƙewa yana cewa zan shiga ɗaki Maji, duk na gajiya wallahi zan ɗan huta. Yana fara sauke ajiyar zuciya a hankali dan na san nawa ya same ni kuma tun da ya min gargaɗi kada na faɗi kuma ya ji magana. Ban taɓa sanin yaya yana da namba na ba sai yau ina ɗaki ina shirin sallah na ji wayana na ruri. Ina ɗauka da ji ya ce ki yashe baki da hankali, gulman ki har ya kai can ban sani ba, da nace kada ki faɗi sai da gulman ki ya kai kika faɗa Maryam abin da na hana ki ko? Na murarce na ce wallahi Allah ya bani na faɗa mata ban san da ta ji ba wallahi. Sai na ji ya kashe wayan ɗif, na bi wayan da kallon mamaki tare da sauke ajiyar zuciya. Kwana biyu da dawowa ya sa kai ya tafi zuwa ƙarshen waje wurin wasan su don can ya fi dawowa a jike idan ya tafi. Tafiyar shi na da normal, kullum ina cikin wana muna mu'amalar mu yadda muka saba da su. Bamu da matsalan komai a gidan yanzu dan gaskiya alhamdulillah, mota ko wasu na da shi haka ma sutura duk muna da su masu tsada. Waya kowace babba take riko a hannunta duk shi ya saya mana kuma. Wurin abinci sai wanda ranmu yake so za mu ci, ga uwa uba Maka da muka tafi. Kowan mu da haƙoran Maka a bakinta irin na adon mata yana walƙiya. Matsala guda ɗaya yanzu shine matsalar gidan su Maji na fitina a tsakani kullum ga Nafisa yanzu abinta ya yi kamari sosai gwanin ban tausayi da ita. Idan iskancin ta ya ishi baba haka zai fito tsakar gida ya masa ita da uwarta. Sai Umma ta gaji ne ta kantanka ita ma ta ce ba kan ɗiyata aka fara lalacewa ba a gidan nan. Kan kafin su yi wasu sun yi kuma na san hannu aka sa min suka lalace, don haka kuma waye na sani kada mai shi ya ga kamar ya ci bulus wallahi. In dai ni ce bashi aka ci wallahi. Don shari saboda mutum ya ga nashi ya lalace sai ya mayar da ɗan kowa lalatacce a gida. Dan ta dai ba dai nasu kawai duniya za ta faɗa ba sai an faɗi na mutum tukunna. Mami ta fito daga cikin ɗakin ta ce kai amma dai Hajiya Atika tauhidi bai ishe ki ba wallahi. Ashe shi wanda ke nufi hannu aka saka mishi kenan a lokacin ya zama haka ba mu sani ba. Ko ta yanzu da ya kawo kanki ne kika san da haka. Kada ki manta iskancin namiji ado ne a gare shi. Duk yadda ya iya lalacewa bai rasa macen aure a duniya, ita ko ɗiya mace fa. Ke tsohuwar kilakiya kada ki manta mun san komai wallahi. Nan kika gama tambaɗe wanki babu mashinshini in ba shi alhajin da ya zo ya tara ba ya ɗauko mana masifa a gida. Ki ishe mu ki ishi ɗiyan mu, wai ki a dole ga yar bariki ko? To an riga ki in dai bariki ne a gidan nan don gidan kika zo. A haka tura ake barikin don shi fa bariki iyawa ne dama don kin ga ashe na fi ki iyawa kenan tunda kika faɗi haka. Dariya momi ta ce wai a haka ashe ke bariki kike yi nan ba a sani ba ko? Nafisa da ke ɗaki ta yi tatil da ita ta leƙo tana faɗin umma rabu da wannan gajar matar Maimuna Mazuru muna shahu. Ai mun san komai wallahi. Ikon Allah, ai gara ki je yar mayan yar taki ɗaki kafin wani ya shigo ya ga wannan tabaran nata a fita da mu waje. Haushi da kai ya kama Umma da Nafisa ta buɗe baki za ta yi magana. Ta wani daka mata tsawa ta ce, "Dole rufa mana baki, kin ji kin ja mutane gori a gida kawai." Haka suka yi ta faman jidalin su ita da mami da bata iya haƙuri ba idan tana habaicinta ita ma. Muji dai bata tanka mata, sai dai ta shiru kawai ta ce ta bar ma Allah kuma Allah ya tsare mata zuriyarta. Irin wannan jidali yakan tayarwa da baba ciwon shi. Wani lokacin sai ya kwanta asibiti saboda bakin ciki da ke damun shi. Gashi duk wanda ya san shi sai ya mishi korafi akan Nafisa, abin da take bai da kyawu a gari. Ranar da ya tara iyalin shi ya musu faɗa sosai, ya ce da mazan da suka isa aure da matan kowa ya fito da miji da matan aure, duk auren da su zai yi gabaki ɗaya, kowa ya huta a gidan da su. Ya ce, "Kai Imrana, na faɗa maka ka kawo mace kafin na zaɓa maka da kaina, wallahi ka ji na faɗa maka." Ya juya gurin Mama Asiya ce, "Ɗanki ya ce min mu je gidan yarinyar da yake so a yi zancen auren su." Mama ta ce, "Ba dai wani yar iskar ba da ta toshe mashi da ta tsoshe mishi shekaru da komi ba?" Ya ce, "Shi ɗin meye in ba halin su ɗaya ba? A ina suka haɗu da ita? Tunda ya ce ita yake so kuma shi zai zauna da abin shi, ke ina ruwanki da zancen su ne wai? Zan tura iyayen shi su je nema mishi aurenta nan da gobe insha Allahu." Mama ta shibure tana faɗa tana zagin Ahmad, ta ce bai ba dai ya auri wannan karuwar yarinya ba a gidan nan. Baba ya ce, "Ai sai mu zuba mu gani tunda ke ce zaki zauna mashi da ita. Ai kina bani mamaki wallahi. Ki fara tambayar ɗanki ya ya haɗu da ita kafin ki fara zargin 'yar mutane haka nan." Ya juya gurin mama na ya ce, "Idan ɗanki ya dawo yana son ki faɗa mishi saƙo nan. Ya fito da mata nan da ƙarshen sabon watan da sabon wata. Duk aure za mu yi musu muddin ina raye a duniyar nan." Mama ta ce, "Shi Sadauki yana da mata kuma na yaba da tarbiyyar ta ƙwarai." Ya ce masha Allah, haka nake son ji dama. Duk gurin sun so sanin wace ce matar don su san ko 'yar gidan mai kuɗi ne ko wani kusa a gwamnati can, don kada ya zo ya fi ɗiyansu zaɓen 'yar gidan mai kuɗi a zo ana musu feleke a gida. Haka dai aka bar kowa falon da abin da ke cikin rashi, manya da yaran gidan da aka kirawo. Ina ɗaki na zaune suka shigo, kowa sai gungunu take yi. Majida ta shige ta bar mu nan zaune muna hira. Amira ce ta kira yayanta da waya take faɗa mishi hukuncin da baba ya yanke a kansu. Yayi dariya ce, "Amira, ki ce mun kusa shan biki kenan. Ƴan ƙanina sun kusa zama amare." Ta ce, "Ba mu ba, ai har ku yaya, don ya ce wa su Maji wallahi duka fito da matan aure a aura muku." Dariya ya mata kawai. Ta ce, "Yaya, kai ka ga abin dariya, kai ka ga abin dariya ma. Ni wallahi duk na ruɗe ma, na rasa me nake ciki ma wallahi." Ya ce, "Ina samarin ki ba su fitar da ɗaya ba kawai a zarga miki da shi?" Ta ce, "Yaya, ni duk ba su yi min ba. Na ma rasa wa zan tsayar a cikin su ne wallahi ni. Komai ma ya biya jagule min yaya." Idan ya murmushi ce, "Ki bari zan dawo month end sai mu san abin yi ko?" Ta ce, "In dai da baba ni dai da baba zai mu haƙuri ne da hakan ma ni ya fi min." Ya ce, "No Amiru, ki gode wa Allah fa. Ga ki har kin gama karatun ki, me kuma me yake so yanzu in ba aure ba kuma?" Ta ce, "Yaya kenan, ba za ka ba shi haƙuri ba har zuwa gaba?" Ya ce, "Wa ne da famin asiri, please bari mu rabu lafiya da baba don Allah dai." Ta ce, "Yaya, na ji mace ta ce wa baba wai kana da mata, shine mu ba mu san wannan lucky girl din ba da ta yi wannan sa'an haka." Ya ce, "No, no Amira, mace dai ta faɗa baba ne haka kawai don ta kare ni gare shi, amma for now ban da kowa a ƙasa tukunna. Akwai da wata wadda nake son faɗa musu a kanta don 'yar ƙasar Ghana ce, sai dai akwai matsala gaskiya." "Matsala kuma yaya?" Ya ce, "Eh, don ba musulma bace ba, Kiristan ce, sunanta Linda." "Yaya, kafira kuma?" Ya ce, "Eh, amma idan mun yi aure za ta musulunta insha Allah." Ta ce, "Ashe kuwa akwai kiss kenan, na san maji da wuya ta yadda gaskiya don yadda ba ta ƙaunar kafirai ko kaɗan. Ni da ka janye zancen ko za ka samu wata nan gaba ku shirya 'yar asali 'yar gari." Ya ce, "Ban ma san ni me yasa suke son mutum ya yi aure ba ne ba wallahi yanzu." Amira ta ce, "Ka san maji kan ce ita dai mu yi aure don yanzu life is too short nowadays." Haka kuma fa Amira gaskiyan ki mace take faɗi. Rayuwar yanzu kalilan ne gaskiya. Ya ce, "Ina san za mu kwasa da parent ɗin mu da ma bot, don ko ita parent ɗin ta ƙi ji yanzu. Shi ta ce za ta zo Najeriya sai mu auren mu kawai, sai daga baya iyayenta su sani. Amma ban yarda da wannan ba idan dan ban san ba na son a yi min hakan gaskiya." Ta ce, "Ai matsala shine yaran da za ku haifa za su zama ruwa biyu kenan ba." Ya ce, "Kai Amira, akwai ki da shirme wallahi, ni fa ban ko tunanin yin auren yanzu balle ma wasu iyali ce." "Yaya, ka dai tunani kafin ka zo da maganar nan gida don za a samu matsala sosai wallahi. Ki bari kawai idan na zo sai mu san yadda za mu bullo zancen cikin sauƙi, haka zai fi aiko." Ta ce, "Ni wallahi maji nake ji akan zancen nan don na san halinta akan abin da bai mata ba." Ya ce, "Ke dai kawai ki shiru, ban san kowa ya ji wannan zancen a bakin ki sai na zo." Ta ce, "To shikenan." Nan suka sallama da shi, ya ce ta kwantar da hankalinta, yana nan zuwa month end insha Allah.
Suna gama waya, gulma ya ci Amira ta kasa barin zancen a ran ta cewa wata sabuwa wai yaya kafura zai aura fa. Ashe wai muna haɗa baki da Maryam gurin cewa kafura fa kika ce anti. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.